الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wadda ya haɗa mu a wannan masallaci ko a wannan cibiya mai albarka ta Madaki Baba Islamic Center da ke nan GRA a cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya. Taken huɗubar mu, kamar yadda za a gani, shine girmama fahimtar juna da kuma mutunta juna, shine koyarwar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kenan daga nan za a fahimci maudu'in da muke magana a kansa har yanzu ba mu gushe ba, ci gaba da shi muke, wanda wannan shine sati na uku kuma na ƙarshe, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, a ƙarƙashin wannan maudu'i. Sannan za a ga mun canja tsarinmu a yau na gabatar da huɗuba, wanda mun saba gabatar da huɗubar Larabci, sannan sai mu biyo baya da tarjamar ta zuwa harshen Hausa. Amma idan ya zama lokacin kuma maganganun da muke son mu gabatar da su suna da yawa, to gwara mu fara da tarjamar ita huɗubar. In ya so, idan aka zo ƙarshe, minti 10n ƙarshe, sai a sanar da ni inda za mu tsayar da tarjama, sai ladan ya kira sallah, sai mu gabatar da huɗubarmu cikin harshen Larabci a yi sallah. Kamar yadda aka sani, dama manhaji ne guda biyu: ko dai a gabatar da ita huɗubar cikin harshen Larabci, sai a tarjama ta zuwa harshen Hausa, wanda wannan shine galibin abin da aka fi yi, kuma mu ma shi muke yi. Na biyu kuma a gabatar da tarjamar cikin harshen Hausa. To in za ta yi tsawo, to ya fi kyau a yi ta cikin harshen Hausa, daga ƙarshe sai a yi ta cikin harshen Larabci. Babu laifi kuma gaba ɗayanta huɗubar a yi ta a cikin harshen Hausa, da ta ɗayan da ta biyu duka. Babu laifi kuma a yi ta a cikin harshen Larabci ba tare da an tarjama ta ba, da ta ɗayan da ta biyun duka, musamman idan ya zama bi'a ce Arabiya, galibin masu sauraro suna jin Larabci, shikenan ba buƙata a tarjama ta. Ya zama galibinsu kuma ba su jin Larabci, kamar yanzu mu nan, ka gabatar da huɗuba cikin harshen Larabci, waɗanda za su fahimci me aka yi ko me aka ce ko saƙon da aka isar ba su da yawa. To mu mun fi bukatuwa zuwa ga lugha mahalliya, a gabatar da huɗubar cikin Hausa. Shi yasa ma inda zai zanto wato dole sai dai a zaɓi ɗaya, ko a zaɓi Hausar ko a zaɓi Larabci, to a zaɓi ta Hausar ita tafi, domin ma'anar huɗuba shine me? Isar da saƙo. To kaga ko ai saƙo ba zai isa ba sai in an yi amfani da harshen da mutane suke fahimta. Kuma da yawa daga adab Islamiyya, ta'alim Islamiyya, koyarwa ta Musulunci, ladduba na Musulunci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da su ne akan mimbari. Shi yasa ma malamai suka yi rubuce-rubuce akan khudabun Nabi sallallahu alaihi wasallama, Hudubobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe huɗuba tana da tasiri wajen fahimtar da al'umma, wayan musu da kai, domin ita ce abar da mafi yawan musulmi suna sauraro. Idan ka sa teburin wa'azi, ‘yan kaɗan ne za su zo. Ka kira wa'azin ƙasa, mutum nawa ne za su je a cikin al'ummar musulmi? Ka sa majalisin karatu, ‘yan kaɗan ne za su zo. Amma ita huɗuba jin ta wajibi ne akan musulmi, domin huɗuba ita ma ɓangare ne na sallah, sallar Juma'a. Sallar Juma'a asalin ta raka'a huɗu ce, domin a madadin azahar take. Shi yasa baka sallatar azahar ranar Juma'a. Saboda me? Saboda Juma'a. To ai azahar raka'a huɗu ce. Me yasa Juma'a aka mai da ita raka'a biyu? Saboda raka'a biyun su ne a madadin huɗuba. Huɗuba ita ce a madadin raka'a biyu. Ashe kenan wadda duk ya zama Juma'a hawan feda yake mata, kawai zai rugo da gudu ya shimfiɗa sallarsa, an shiga sallah ko an yi kabbara ko ana ma ruku'u, saboda iskanci da lalacewa, sannan shi zai zo shi ya yi mata hawan feda, bai samu cikakkiyar sallah ba. Shi yasa ma ba a yadda a yi wani wargi ko surutu da kowace siga ba idan ana huɗuba, domin a lokacin cikin sallah ake. To saboda haka ashe huɗuba wata aba ce yadda aka wajabta ta kowa sai ya ji, saboda muhimman saƙonni. Akalla dai a ce kai musulmi kana samun sako na addinin Musulunci ko da sau ɗaya ne a mako. To in ya zanto ana yin ta da harshen da mutane ba sa fahimta, kenan wannan saƙon fa ya tafi haka. Shi yasa masallatan gargajiya da kuma masallatai na 'yan bidi'a waɗanda suka ƙi yadda ana fassara huɗuba, wayewarsu game da addini da kuma riƙonsu game da addini da tsayuwarsu game da addini da ci gabansu a harkar addini ba ta kai na masallatan Ahlus Sunna ba. Kuma Ahlus Sunna sun ci wannan riban ne a sanadin me? Fassara huɗuba. Fassara huɗuba. Huɗuban nan ana isar da saƙonni. Wani baya zuwa makaranta, amma wallahi ran da aka yi huɗuba akan hatsarin jahilci da wajabcin neman ilimi, daga ranar ya bi hanya kenan. Wani baya tsari, amma ran da huɗuba ta biyo ta kai, to ya kama tsari kenan. Wani baya sallah a jam'i, amma ran da huɗuba ta biyo ta kai, shikenan. Wani baya sallar dare, to inda zuwa kawai aka yi ta Larabci, bai san me aka ce ba, shikenan fa saƙon ya tafi haka. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka kowanne a tabbatacce ne. Idan huɗubar mu tana da tsayi, wannan shine manhajin da za mu na bi. ‘Yan uwa, kamar da aka sani, wannan topic yadda ake ganin sa a rubuce, waɗanda suke kallon mu ta kafafen yaɗa bayanai na zamani za su ga cewa title ɗin wannan huɗuba shine "Girmama fahimtar juna shine koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama". Wannan topic al'ummar musulmi suna da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi, musamman al'ummar musulmi a Najeriya. Muna da tsananin ƙishirwa zuwa ga wannan topic ɗin, domin zai yi wahala ka samu wata ƙasa a duniya wanda al'ummar musulmin cikinta ba su mutunta juna, kuma suke taho mu gama da juna, kuma suke zage-zage da juna, ba kunya, ba tsoron Allah, ba mutunci, ba sanin ya kamata, kamar Najeriya. Babu wata ƙasa da waɗanda ba musulmi ba suke wa musulmi dariya, suke kallon musulmi a matsayin wasu 'yan tasha waɗanda ba su mutunta juna, kamar yadda waɗanda ba musulmi ba a Najeriya suke kallon musulmi a Najeriya. Lalacewar mu yau ta kai hatta waɗanda ba mu ba, waɗanda ba musulmi ba, sukan shiga su ma su ɗauki side a rigingimun musulmi. Wannan malamin kaza ya zagi malamin kaza, malamin ƙungiya kaza ya ci mutuncin malamin ƙungiya kaza. Yan comment section, har da waɗanda ba musulmi ba, sai ka ga su ma ba wai sun ɗauki ɓangare. Sai wannan ya ce ai shi, ai malam wane shine mai gaskiya, ko malam wane shine bai, ko ƙungiya kaza ita take da gaskiya, ƙungiya kaza ita ce ba ta da gaskiya. Saɓanin da ke tsakanin Kiristoci, tunda su ne muke da su mu a nan, Saɓanin da ke tsakanin Kiristoci ya fi saɓanin da ke tsakanin mu Musulmi, ya fi saɓanin da ke tsakanin mu. Saɓaninsu ya fi namu yawa. Amma zai yi wahala, ba a rasawa akwai, amma yana ƙaranci, kaga malamin ɗariƙa kaza na Kiristoci ya fito yana zagin malamin ɗariƙa kaza. Yana wahala, yana karanci. In kaga wannan, sai a cikinmu. Ba mu mutunta fahimtar juna, kowa son yake ya samu dama sai ya take ɗan uwansa. Shine rayuwar da muke. To mutunta fahimtar juna kuma koyarwa ce ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin addinin nan ba ra'ayinka ba ne, ba ra'ayina ba ne, ba na gidanku ba ne, ba na gidanmu ba ne. Addini tsari ne, shari'a ce saukakkiya daga wajen Allah. Don haka wanda ya zo da musuluncin nan ya koya mana, shi ne zai sa a iya fahimtar juna, a iya samun daidaito a cin mutuncin juna da musguna wa juna da aibata juna. To babu abin da yake yi illa ruruta da kuzuzuta ƙiyayya da rigima da gaba a tsakani, da kuma neman yaya za a yi a ga ƙarshen juna ta kowace hanya. Wanda yanzu wannan mu shine yanayi da muke mu'ayasharsa, wato situation ɗin da muke rayuwa a cikinsa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Har an kai wani matsayi wanda in aka samu wani yana da wannan ra'ayin ko yana kiran abu wanda ba a san shi ba, haka ake kallonsa. In daga nan ya fito sai baya. Me yasa? Saboda yadda galibin ƙungiyoyi da ɗariƙu abin da suka gina mabiyansu a kai kenan. Fahimtar ka kawai ita ce fahimta, wadda duk ya dace da kai a fahimta, to shine za ku zauna lafiya da shi ko kuma za ku iya ɗasawa da shi. Wanda duk ya saba da kai a fahimta nan fiye da Najeriya. In ka je sauran ƙasashe, sai ka ga mu'amalar da ake tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan Izala ba fa ita ce irin ta Najeriya ba. Tsakanin ɗan Salafiya da ɗan Shi'a, sai ka ga mu'amalar da ake, in ka je wata duniyar ba nan ba, sai ka ga ba fa irin ta nan ake ba. Mu nan idan kai ɗan Izala ne ko kai ɗan Salafiya ne, ka girmama ɗan ɗariƙa, ka mutunta fahimtarsa, ko ɗan Shi'a ka mutunta fahimtarsa, to wannan wai kamar a wajen awam yadda aka gina su, to kamar kana warware fahimtar ka ce, kamar ka sauka daga fahimtar ka ne. Shi kuma wannan bai da alaka da abin da kake kudurcewa a cikin zuciyarka. Wanda wannan shine kiran da muke yi, wannan shine tafarkin da muke kai, kuma shine asalin tafarki na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda zai yi wannan kiran, sai a yi ta masa fassara: ɗauke ni a matsayin misali, wannan shine tafarkin da nake kira, kuma wannan shine abin da muka koya daga malamanmu waɗanda muka koyi salafiyanci a wajensu, shine abin da muka koya, wannan shine tsagwaron musulunci wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To a yau fa, saboda tsabar zafin kai da muka samu kanmu a ciki, aka koya mana kamar ƙiyayya da rigima da tada zaune tsaye wannan shine addini ko shine sunna. Da wannan aka fake ake ƙoƙarin ɓata ni da ire-irena. Sai a je a samu wawayen mabiya ko awam na mabiya wanda ba su san komai ba, a nuna musu, ai wannan nan mu kawai mun gane ya sauka daga sunna, mu wannan ba mu fahimce shi ba, wannan ya zo da wani abu. Wasu a riƙa nuna ka zo da wani sabon abu ne wanda babu shi. Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi, wanda shi ake cewa salafiyanci, kwatanta musulunci. Mun Annabi da sahabbai ba ƙungiyar kowa suke ba, ba su da wata ƙungiya. Annabi da sahabbai ba a ɗariƙar kowa suke ba, kuma har a naɗe ƙasa babu wani ɗan ɗariƙa ko ɗan wata ƙungiya da ya isa Ya yi da'awa cewa Annabi da sahabbai a ɗariƙarsa suke ko a ƙungiyarsa suke. Annabi da sahabbai musulunci kawai suka yi, da haka mu ma musulunci kawai muke, ba mu da alaka da wata ƙungiya ko ta ɗariƙa. Amma ba yana nufin kuma mun barranta daga gare su ba, a'a. Kowace ƙungiya da kowace ɗariƙa, duk wanda ya zo da daidai, wallahi muna tare da shi. Duk wanda ya kauce wa daidai, wallahi ba ma tare da shi. Ko da wanda yake hangen mu daga nesa yana ganin mu da shi ɗaya ne, a'a. Kowane ne ya zo da daidai, ko mun rigiman mu da shi, ko mun saɓanin mu da shi, ko mun ƙiyayyar mu da shi, za mu yi tarayya da shi akan wannan daidai ɗin. Kowane ne ya zo da kuskure, ko mun kusancin mu da shi, za mu barranta daga wannan kuskuren nasa. Amma shi a matsayinsa na musulmi, muna tare da shi akan abin da ya haɗa mu na musulunci. Kuma kowane musulmi a shirye muke mu yi cooperation da shi, mu yi collaboration da shi, a shirye muke mu yi aiki da shi kafaɗa da kafaɗa kan abin da zai ciyar da musulunci gaba. Wannan shine tafarkin mu. Duk wanda zai yi tarayya da mu, in ya gamsu, to ya yi tarayya da mu akan wannan. Wanda duk zai raba gari da mu, in wannan bai mar ba, san yake sai mun ware, sai mun keɓe, sai mun janye kanmu, sai mun ji cewa mu ne sha'abullahi muhtar, wasu zaɓaɓɓun Allah, mu kaɗai muke kan shiriya, duk wanda ya saba mana bacacce ne. In yana jiran sai mun yi wannan, ko kuma mun ja gefe muna rigima da sauran al'ummar musulmi, muna yi musu kallon hadarin kaji, to ya kama gabansa, mu kama gabanmu, dan ba zai taɓa samun wannan ba. Wannan hanyar ita ce muke kanta. Muna wala'i wa dukkan wani musulmi, ma'ana muna jin cewa akwai ‘yan uwantaka tsakaninmu da duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muna jin cewa ɗan uwanmu ne, kuma wannan ‘yan uwantakar ba mu ne da ra'ayinmu muka kullata ba, Allah ne ya kullata. Allah ne ce innamal mu'minuna ikhwa. Manzon Allah ne ce al muslimu akhul muslim. Kuma manzon Allah da ya zo da musuluncin, ya zo da Qur'ani, ya zo da sunna, kuma ya gaya mana wane ne musulmi. Ba kai ne zaka zo ka ce wane ne musulmi ko wa wane ne wane ba, a manzon Allah ya faɗi wane ne musulmi. To duk wanda ya tabbata musulmi ne, a kowace ƙungiya yake, a kowace ɗariƙa yake, daga kowane ɓangare yake, ya sa wa kansa suna, bai sa wa kansa suna ba, an raɗa masa, ba a raɗa mai ba, in dai sunansa musulmi, muna jin ɗan uwanmu ne. Ko da mun saba da shi a waɗansu fahimtoci, ko da ya fahimci abu kaza a waje kaza, mun fahimci abu kaza a waje kaza, ɗan uwanmu ne. Akwai wala'i na musulunci, haƙƙin mu ƙaunace shi, mu so shi, kar mu cuce shi, kar mu zalunce shi, kar mu rena shi, kar mu keta alfarmarsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cikin hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Umar: al-muslimu akhul muslim, la yazlimu wa la yuslimu. Saboda haka wannan shine tafarkin mu, shine abin da muke kai. To kamar yadda wancan satin na ce na so in yi kaito mana gwalagwalan maganganun malamanmu akan wannan, amma lokaci bai ba da dama ba, wanda waɗanda suka yi ta sukata dangane da kira da na yi akan wannan hanyar da yanzu na yi sharhinta, suka yi ta sukata, har ma wasu azzalumai ko marasa adalci daga cikinsu suke ƙoƙarin nuna wa ɗalibai cewa ai ni ɗin nan ai na ma sauka daga sunna. Wanda kun san shi kansa ta'arifin sunna fa, yanda yake a ilmance daban, yanda kuma yake fa a Najeriyance daban. Mu Najeriya komai da namu. A kalmar ahlus sunna yadda take a rubuce a littattafai, in ka je ka koma Alfarqu Bainal Firaq, yadda abin nan Bagadadi ya kawo ta a cikin wannan littafin daban. In ka je ka nemi suwaye ahlus sunna a cikin wato Almilal wan Nihal na Shaharastani daban. In ka je ka nemi suwane ne ahlus sunna a rubuce a wajen malamai, kamar yadda yake a cikin Fasl fil Milal wan Nihal wal Ahwa, ko Alfasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Ibn Hazm az-Zahiri, zaka samu fa abin da yake rubuce a cikin littattafai a ilmance daban, a Najeriya kuma abin da ake nufi daban. Wato a Najeriya an tsuke da'irar ahlus sunna ta yadda kawai da an ce ahlus sunna sai ake hararo wasu ƙungiya su ne ahlus sunna, alhalin ahlus sunna a rubuce a littattafai kalma ce mai faɗi. A idilaqat ɗinta ma akan idilaqin ta kan duk wanda ma ba dan Shi'a ba. Hatta Ibnu Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa al-Kubra ya tabbatar da wannan.
Amma mu yanzu a Najeriya kace Ahlus Sunna ko abin da mutabadir ila zihin, abin da yake fara tafiya kwakwalen mutane, sai a ayyana wata ƙungiya ce ayyananniya, wanda wannan tsuke da'irar kalmar ce. To saboda haka har wasu suke da awarci ai wannan shi ba Ahlus Sunna ba ne, ya riga ya sauka daga layi saboda yana da ra'ayi kaza, yana da ra'ayi kaza. To sau da yawa wannan yana cikin salona, magana ce da malamai suka yi ta kuma tana nan birjik a ko'ina, sai na hikaito ta ba tare da na jingina ta ma kowa ba. Waɗanda ba su da masaniya ko ba su da bincike akan matsalar, ko kuma hassada da ƙiyayya ta rufe musu ido, sai su ɗauka magana ta ce. To ni karkatacciyar kuka ce mai daɗin hawa, ni karamar danga ne daɗin ƙetara, sai su hau kaina su nuna ai wani abu ne na zo da shi, wannan a baki na aka ji waye ka. Sai in shiru in ƙyale su, na yi lum rabu da su, sai sun gama taɓargazarsu, sai na fito na bayyana asalin zancen ga waɗanda suka faɗe shi. In ni kun ce ban isa ba, ni ban kai ba, na ji na yadda ban isa ba, ban kai ba, to su kuma waɗannan su ma ba su kai ba, ku fito ku musu raddi. Sai ka ga duk irin waɗannan magautan, sai ka ga sun yi muduk, ba ka kara jin bakinsu ba. Haka ya faru akan matsalar nisabin zakka da azurfa. Suka fito suka dinga shedanci, sun ɗauka wai ra'ayina ne, ni asuwa. Sun ɗauka wai fahimta ta ne, ni asuwa. Wasu sun ɗauka ijtihadi na ne, ni ne mai wannan ra'ayin. Har wani daga cikin su yake cewa wannan kawai shiriritar Abdallah ne, haka yake faɗa, wannan kawai shiriritar Abdallah ce, a rabu da shi, saboda haka zakkan nan kawai da zinari za a yi amfani. Har wani ma ya je ya samu wani wai lecturer ya je samu, ta ji saboda batan basira, ana magana ilimi, wai ya je ya samu wani malamin jami'a, wai je na tambayarsa. Malaman syllabus, malaman syllabus, ana maganar tattauna matsala ta ilimi, wai je ya samu wani lecturer mai hand out, wai yana tambayarsa, ai wani malami ya ce kaza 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 kaza. Eh, shi wannan lecturer ya ce masa a irin wa'annan kawai a rabu da su. Sai da na bar su sun gama tambelansu da shiriritarsu, sai na ɗauko matsalar da fatawoyin malamai da cibiyoyi na ilimi a duniya na Ahlus Sunna wanda suka yi fatawa, da kuma ƙasar Saudiya wanda galibin masu da'awar salafiya da nan muka fi alaƙa, muka fi jingina kanmu. To su a Saudiya wannan ma shine abin da ake fatuwa da shi, nisabin azurfa da shi ake fatuwa. Tun da na yi wannan maganar a majalisin tafsiri, na ɗauki matsalar na sa ta a turmin casa, har yau ba wanda ya ƙara magana cikinsu. Wato kenan da suke ta raddi suna canja magana, sun ɗauka ra'ayina ne, ba su je sun bincika matsalar ba. Yanzu da suka ji cewa matsala ce shahararriya a duniya, kuma mafi yawan malamai a duniyar musulunci na Ahlus Sunna da wannan suke fatawa, sai kowa ija bakin sa ya shiru. To haka matsaloli da yawa. Wannan kiran na haɗin kai, matasa 'yan bana bakwai wanda ba su san tarihin da'awa ba, sai su ɗauka cewa a zo a haɗa kai tsakanin ɗan izala da ɗan salafiya da ɗan ɗariƙa don wani abu da ya shafi al'ummar musulmi, sai su ɗauka wani bakon abu ne ko sabon abu ne. Ba sabon abu ba ne. Haka muka gani a aikace daga malamanmu bayan maganganunsu da zan kunna, haka kuma muka gani dama a aikace sun yi. Lokacin da aka zo da batun shari'ar musulunci a 1999 zuwa 2000, da wannan guguwar ta taso, wannan bai yiwu ba sai da aka haɗa kai. A Gombe wanda i fara wannan shine Hashidu, Allah ya ji kansa. Duk inda ya fito da convoy ɗinsa, mu shari'a muke so, mu shari'a muke so. Amma malamai suka je suka same shi, a yi shari'a, mu kawai a mana shari'a. Ya ce to ku dakata, yanzu in za a yi shari'ar awa za a yi a cikin ku? A yan izala za a yi wa shari'ar, ko a yan ɗariƙa, ko a yan ba ruwana? Awa za a yi wa shari'ar guda ɗaya? Wannan ya ja ya ce ɗan ɗariƙa ne, bai yadda da malaman izala ba. Wannan ya ja ya ce ɗan izala ne, bai yadda da malaman ɗariƙa ba. Wannan ɗan salabiya ne, bai yadda da yan gargajiya ko yan shi'a ba. Ita kuma shari'a ta kowa ce. Kuma in aka zo za a yi shari'ar nan yanzu, aka naɗa shugaban shari'ar shine ɗan izala, yan ɗariƙa da ma ba su yadda da shi ba. In aka ce ɗan ɗariƙa, yan izala ba su yadda, to wa za a yi wa shari'a? Saboda haka ita shari'ar kanta sai ta zama wani abun rigima ne a tsakaninmu. In an kama mai laifin, nan ɗariƙa ne, ya daka tsalle ya ce bai yadda ba, ai wa'annan yan izala ne. Dan izala ne, yan ɗariƙa ne, shugabannin ya daka tsalle ya ce ƙarya suke, bai yadda ba. Saboda haka ba wanda za a hukunta. Idan kuna so a yi shari'a, ku je ku al'umman musulmi ku yadda ku samar da Haɗin kai a tsakaninku, murya ɗaya, cewa kun yarda a muku shari'a kuma kun haɗa kanku bisa musuluncin da ya haɗa ku. Fahimtocinku, bambance bambancen ku na fahimta, kowa ya je ya riƙe nasa, amma dai akan shari'a kun ji kun gani, in kun yi wannan sai a yi shari'a. A lokacin aka samar da Sautin Musulmi ɗaya wanda ya haɗa kowa. A Kano haka aka yi. Muna nan har yanzu da kasusuwa na laccocin shari'ar musulunci. Sai ga su Malam Jafar gidan Malam Nasiru Kabara, an ji an haɗu ana lacca. Sai ga su a gidan manyan gidaje ko zawuyoyin ɗariƙu, irin gidajen su Shehu Tijjani na 'yan mota ko gidan Shehu Mudi Salga, an haɗu ana laccoci. Sai ga 'yan ɗariƙu za su zo Gadon Ƙaya, a zo a haɗu, a zo a yi laccoci na shari'ar musulunci, da Ƙadiriya da Tijjaniya da Salafiya. Kasusuwan suna nan kuma duniya ce take kallo na. Waɗanda kuma aka yi hakan da su suna nan a raye, in banda kaɗan irin su Malam Jafar ɗin da suka rasu. Haka aka yi ta wa'annan laccocin har sai da aka tabbata cewa an samar da murya ɗaya. Sannan Kwankwaso ya yi declaring shari'ar musulunci a Kano. Mu nan Yobe yanzu akwai hukuma ta shari'ar musulunci ta Hizba da aka kafa. Yanzu ka dawo nan karamar hukumar, ni ne shugabanta, ni da na fito daga Salafiya. Akwai kuma gogegge kuma ficacce a ɗariƙar Tijjaniya wanda yake head of da'awa, Malam Mutaru Wali. Sannan akwai wanda ya fito daga Izalar Jos. Kenan haɗa-haɗa aka yi, a ɗauko wancan, a ɗauko wannan, don a nuna abun na al'ummar musulmi ne baki ɗaya. Yau idan wani ɓangare ya ware ya ce bai yadda ba, to ina shari'a take? Ta watse. Ashe kenan maslahohi na al'ummar musulmi wanda ba na wata ƙungiya ba, don musulunci ba na wata ƙungiya ba shi, ba kuma na wata ɗariƙa ba ne. Musulunci na Allah ne, kuma yana cikin littafin Allah, yana cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulmi kuma shine wanda ya da Allah, ya da manzon Allah, ya raba kansa da wata ƙungiya ko bai raba ba, ya shiga wata ɗariƙa ko bai shiga ba, wannan kuma kowa ya yarda da haka. To maslahohin da suka shafi musulunci, in ba yi wannan ba fa, ba za su yiwu ba. Ashe duk wanda zai ce kar a samu sauti ɗayan nan, kawai a zauna a yi ta harigido ana rigima da juna, musulunci yake rusawa, ko ya sani ko bai sani ba. To kuma wannan mu yadda mu yi aiki tare shine mutunta fahimtar juna. Ka mutunta fahimta ta, na mutunta fahimtar ka. Mutunta fahimta ta ko ni na mutunta fahimtar ka fa baya nuna fa na narke na zama kai, kuma baya nuna kai ma ka narke ka zama ni. Kana nan kan abin da ka yarda da shi, ina nan kan abin da na yarda da shi. Ko baya nufin ba zan ma raddi ba, kuma baya nufin ba za ka min raddi ba, amma raddi ya zama na ilimi, domin Allah cewa wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane daddaɗan zance, kyakkyawar magana. Haka Allah ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Haka Allah ya ce, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Shi yasa Ibnu Taymiyya a Fatawa mujalladin farko yake cewa duk abin da za a yi na raddi a juna, dan wannan ƙungiyar ko dan ɗariƙan nan yayi martani a wannan, ya wajaba ya zama bil hikimati wal mau'izatil hasana, ya zama ilimi kake bayyanawa, ba huta hauci ba. Kamar yadda yanzu mu a Najeriya, wallahi tallahi ba raddin ilimi muke ba. Raddi da ake a Najeriya kashi 99 cikin 100 na iskanci ne da tashanci da barikanci. Dama kai ba wai manufarka da kake min raddin na gane daidai ba, a'a, manufarka ka ci mutunci na, ka caccaka min wasu maganganu da za su tsaya mun a zuciya. Ni ma in na zo nawa, ni ma abin da nake ƙoƙari kenan, yanda ka gaya mun magana a waje kaza, ni ma bari in samu wata kwana gaya maka bakar magana. Haka ake. Shi yasa ba a fahimtar juna. In adu haka aka ce za a yi munazara, a madadin a yi munazarar da mutunta juna da girmama juna, a'a, sai kaga an barke da cacar baki a ƙarshe. In a kusa ake ma za a iya rukumewa da kokuwa, saboda kowa ya zo nan, kuma kowa dama ba wai ya zo ne kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa ma nazartu ahadan alal galaba, ban taba debate da wani wai dan na rinjaye shi ba. A'a, a wata riwayar ma ce ban taba debate da wani ba face sai na yi fatar Allah ya sa gaskiya ta bayyana daga wajensa, ya zama shi ke kan gaskiyar na bi shi. Ka ji magabata. Mu kuma yanzu dama ka zo baka yi niyyar ka sauka kan harafi ɗaya ba cikin abin da kake kai, shi ma haka ya zo. To ya za ku fahimci juna? Kuma me amfanin yin debate din haka ne? Saboda haka a ƙarshe sai a tashi da jahilta juna da fasikantar da juna, kila ma da kafirta juna. A watse shi kenan, a yi uwar watsiya, kowa ina jin haushin ɗan uwansa. Shi yasa ma yanzu duk inda aka yi munazara mu a nan Najeriya, sau dama harkar shedanci ne, Ko ba za a je a yi sharhin bayan munazara. To wannan sharhin bayan munazarar, ko da ba a tashi da zage-zage a wajen munazarar ba, to da an je an fara wannan sharhin, to zage-zage zai biyo baya. Shi ne abin da yake faruwa. Shi yasa baka taba ganin munazara a Najeriya a ce an fahimci juna a gaba kaza da gaba kaza da gaba kaza ba, gaba kaza kuma kowa yana, ba a taba yi ba. To dama ba Allah aka nufa ba. Shi ne Ibn Taymiyyah ke cewa to wannan duk ya wajaba a yi shi saboda Allah, a yi shi kuma ala wajihin nusi. In za ka yi raddi, ka yi raddin ala wajihin nasiha, ya zama manufarka ka nuna wa abokin jayayyarka ko saɓaninka ina yake da kuskure don ya gyara. Ba wai ya zama manufarka yaya za ka yi ka gaggaya masa maganganu ko ka ci mutuncinsa ko kuma ka zage shi ba. To saboda haka yan uwa, girmama fahimtar juna a tsari na addinin Musulunci wajibi ne. Shine abin da muka koya daga wajen malamanmu. Kafirta juna, kafirta juna, wanda wannan shine mafi girman haɗari da musulmi yake samun kansa. Kuma har yanzu masu da'awar takafiri daga dukkan ɓangarori suna nan har yanzu a Najeriya nan. Satin da ya wuce ma, Juma'ar da ta wuce, akwai shugaban Izala sallama ɗaya sai da ya yi wannan takafirin. In ka ce ba za a bi mutum sallah ba, za a ciyan kansa, ka kafirta shi, kafiri ne, ba abinsa sallah, ba a ciyan kansa ba. Satin da ya wuce ma da ya jaddada wannan, wanda na yi salsalar wasu bidiyos a baya na ce wannan aƙidar kawarij ne. Kafirta musulmi mai cewa la ilaha illallah, wallahi aƙidar kawarij ne. Ko da wani mai da'awar sunna ya jingina kansa, mun barranta da shi, ba haka malamanmu suka koya mana ba. Amma abin takaici a ce har yanzu wannan kadiyar bata wuce ba. To shi kafirtawa salsala yake da ita. Yanzu a cikin maganganun Sheikh Sani Yahaya na satin da ya wuce, da ya ce wai baya bin su Bala Lau sallah, baya bin su sallah, me yasa? Wai saboda suna bin 'yan ɗariƙa sallah. To me bin, kaga tasalsul ɗin takafiri ko? To tun da kenan sun yadda da musuluncin 'yan ɗariƙa, to su ma sun yi ridda. Kuma haka wani mabiyinsu ya faɗi, in ba ku manta ba, kwanan baya da wata rigima ta taso, ya kira Dr. Jalo Jalingo, wanda shine shugaban majalisar malaman Izala 2 ɓangaren su Bala Lau, ya kira Kabiru Gombe, ya kira Bala Lau, ya ce arna ne. Kuma yana na cikin Izala Jos, ya ce arna ne. Sannan sai ya ce wanda ma bai yadda da arnancinsu ba, ire-iren mu kenan ko da sauran al'ummar musulmi, ce shi ma arne ne, wanda ma bai yadda ba. To wannan shine hatsarin da yake cikin takafir. Bayan ka kafirta mutum, to sai a zo kuma batun to ya kuma hukuncin wanda bai yadda da kafircinsa ba? A ce to shi ma kafiri ne. Domin ka'ida shine man lam yukaffiril kafira fa huwa kafir. Wanda duk bai kafirta kafiri, bai kafirta kafiri ba, bai yadda da kafircin kafiri ba, shi ma kafiri ne. Sai a ce yanzu me hukuncin wanda bai yadda Donald Trump kafiri ba ne? Me hukuncinsa? Ya ce kafiri ne. To shi ma wannan tunda kafiri ne, in ka ce baka yadda ba, ka zama kafiri. Kaga akwai wata ka'ida ta ilimi su tukunna da ba su santa ba, wanda malaman salaf akan ta suke. Ko da mutum ya tabbata an ce kafiri ne, yayi wani abu, wato musulmi ne, yana cikin al'ummar musulmi, amma sai wani abu da aka ce ya kafirta, to ba zai zama daidai da kafirin asali ba, ba ɗaya suke ba. Haka Zahabi ya nassanta a cikin Siyaru A'lamin Nubala a tarjamar Bishir, haka ya nassanta. Kuma wannan maganar ina da huɗuba mai zaman kanta akan wannan magana. Ina da huɗuba mai zaman kanta, magana ce ta ilimi. Wato mas'alar takafiri, wasan da ake da ita a Najeriya ya wuce misali. To bari ka ji wannan kilif din na Malam Ja'far kafin a kira sallah. Bari ku ji wannan kilif din na Malam Ja'far wanda yake cike da ilimi, don ku san cewa duk maganganun da muke muna da magabatan wanda muka koya a wajensu.
Kafin mu tafi da aƙidar daidai. Dan Allah, lokacin da na dawo daga Madina, kafin mu tafi da aƙidar daidai ya kama da
Ina fatar kun ji wannan magana.
Ina fatan, a'a, ya kamata maganar a sake jinta. Ka ji abin da yake cewa, kafin su tafi Madina suna kan aƙidar Izala ta farko, domin Izala lokacin da ta bayyana ta kafirta musulmi, cewa ba za a ci yankansu ba, ba za a bi su sallah ba. Da suka je jami'ar Madina sai suka gane wannan ra'ayin ko wannan fatawar ta ginu ne akan jahilci da zafin kai. Saboda haka suka yi karatu suka dawo, da suka dawo sai suka yi naskin waccar fatawar, cewa to yanzu kan ya halatta a ci yankan ɗan ɗariƙa a bi shi sallah. Malam Jafar ya ce akan wannan fatuwar da na bayar har yau akwai 'yan izalar da ba sa bi na sallah, saboda kawai na ce ya halatta a ci yankan ɗan ɗariƙa kuma ya halatta a bi shi sallah. Wannan mu shi dama a kansa muke. Mu dama ba mu riski wancan lokacin ba, mu ba mu taɓa zama a cikinsa ba. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, ba mu taɓa samun kanmu a cikin wata rayuwa ta kafirta musulmi ba, mu mu taɓa samun kanmu a ciki ba. Kuma da Allah ya tashi mana ni'ima sai ya fahimtar da mu wannan hanyar da muke kanta albarkar da'a wasu Malam Jafar. Saboda haka wannan mu ita ce fatawar malamanmu wacce muke kanta. Amma ko yanzu a yau da yawa daga cikin masu da'awar salafiya ko kuma masu da'awar izala, saboda tsabar rigimar da suke da ita da 'yan ɗariƙa, sun yadda bisa son rai kawai da biye wa son zuciya su ce ɗan ɗariƙa kafiri ne. Kamar yadda kullum nake faɗa, mutum zai ce wani kafiri ne, amma shi ma a zuciyarsa ya san ƙarya yake. A ransa kawai ya faɗa ne don ya ba mu wancan haushi, ya faɗa ne kawai don wancan ya ji zafi. Wanda wannan laisa min addini fi shay. Muka ce wannan ba addini ba ne, wannan ba addini, ba a addini don ɓata ma wani. Addini na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce fad'ullaha mukhlisina lahu din. Allah ka'ida da ya sanya mana shi ne duk abin da aka ce addini ne mu tsarkake shi gare shi. Yi dan ka burge wani ko yi dan ka ba mu wani haushi, wannan baya cikin musulunci. Sai kuma wannan na ƙarshe, babun mu'amala, a kansa zan tsaya. Sai kuma karanto huɗuba ta ta Larabci, kuma tana da muhimmanci domin abin da take kira akai shine girmama fahimtar juna. Duk a ƙarƙashin wannan topic ɗin muke waɗannan maganganu. Mutunta fahimtar juna ita ce hanya ƙwalli ɗaya da za ta kai mu ga gaci, kuma ta magance rigingimu da matsaloli da fitintunun da suke tsakaninmu. Allah ya kiyaye. Wannan magana ce ta Malam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa. Magana ce mai matuƙar tsada, kuma magana ce mai matuƙar
Muke sallar Juma'a ƙarfe 9.
Magana ce mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan maganar a baya na yi ta, a baya na yi ta, sai waɗansu suka ɗauka wannan wata magana ce da ta fito daga bakina game da sunaye, cewa mu ba mu da wani suna sai musulunci, kuma babu sunan da ya kamata musulmi ya alfahari da shi sai musulunci. Ina raddin abin da matasa suke yi, har mutum ya sa hoto a irin su TikTok yana cewa mu ne kaza, haka kawai ala wajhil fakar wal i'tizaz. Wallahi bai halatta ba a musulunci, sai dai ka ce mu musulmi ne. Da haka manzo Allah ya ce fad'u bi da'wallah, almuslimuna almu'minuna ibadullah. Amma ka dinga yin alfahari, ku ne yan salafiya, mu ne yan izala, mu ne yan wahabiya, haramun ne a musulunci. Da'awa ce ta jahiliya. Asalin sunan da ake alfahari da shi shine musulunci.
Rabbana waj'alna muslimaini laka. Ya Allah, kai mana arziki mu zama mu musulmi ne gare ka. Wa min zurriyyatina ummatan.
Afwan. Mutane ne suke wani rashin hankali wanda mutum
Muslimatan laka. Cikin ƴaƴan da jikokin mu Allah ka sa a samu musulmi. A gaskiya ne wannan musulunci na wanda ne ka ƙungiya kaza kaza a muke sallallahu alaihi shi ne kawai. Amma da an taɓa aka ce kai salaf, da an taɓa aka ce Tijjaniya da annaba ka ce kai kaza, wallahi ka kawo hanyar rana. ولا تكونوا من الذين فرقوا دينهم ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
To wannan maganar Malam Albani yana yin ta cewa da an taɓa ka, ka ce kai ku ne Tijjanawa, da an taɓa ka, ka ce ku ne Salafiya, ko wani suna daban cikin sunaye, an taɓa ka, ka ce ku ne kaza, to wannan ka kama hanyar arna. Haka ya ce, da wannan kalmar yayi amfani. Asalin sunan da Allah ya naɗa maka shine musulmi, kuma shine sunan da ya wajaba ka yi alfahari da shi. Kuma wannan, in ba ku manta ba, shine abin da kullun nake jaddadawa akan wannan mimbarin. Ba mu da wani suna sai musulunci. Hatta sunan salafiya raɗa mana mutane suka yi saboda suna yawan jin kalmar salaf a bakinmu, amma ba mu ne muka tara jama'a muka ce mu ne salafiya ba. A'a, mutane ne suka saka mana wannan sunan na salafiya saboda yawan jin kalmar da suke a bakinmu. Sai na ce kuma mun karɓa, domin dama ba wani mummunan lafazi ba ne ko wani mummunan suna, amma dai ba mu muka naɗa wa kanmu ba. Mu in za mu yi alfahari da musulunci muke. Kuma wannan maganar babban ɗan ƙasar Misra, hafizahullah, yana nan a raye, a sharhinsa na Sharhu Sunna, yana nan a YouTube, duka darussan suna nan. A darasin farko na Sharhu Sunna yayi batu akan waɗannan sunayen, yayi batu akan waɗannan, ya ce waɗannan sunaye na zamani wanda suna nan a kowace ƙasa, Izala, Salafiya, Tijjana, ko Almuslimun, Almuminun, Ibadullah, waɗannan sunayen guda uku su ne a Qur'ani. To saboda haka yau wannan ma wai in kai wannan da'awar fa shikenan ka zo da wakon abu, sai wani ya je kawai ya dinga aibata ka, ai ya ce sunan ka zan ma a dina, saboda jahilci. Samu wata gaba kila mu yi karin bayani a kansa. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Akarmakallah, bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقواه، وراكبوه في السر والنجوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. وتقوى الله هي وصية الأولين والآخرين. عباد الله، إن من أعظم ما تحتاجه أمتنا اليوم هو الاحترام، أن يحترم بعضنا بعضا كمسلمين. ديننا دين الرحمة ودين الأخوة ودين الأدب قبل كل شيء. قال ربنا عز من قائل سبحانه: إنما المؤمنون إخوة، أخوة لا تقطع بالرأي، ولا تهدم بالخلاف، ولا تمحى باختلاف المذاهب والآراء. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما رواه البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. احترامه واجب، ودمه وعرضه وماله حرام. الاحترام ليس تفضلا منا، بل هو حق شرعي ثابت. لكن يا عباد الله، قد يقول قائل: إذا احترمنا بعضنا، فهل هذا يعني أننا تنازلنا عن الحق؟ والجواب: لا، لا، لا والله. احترامك لأخيك المسلم لا ينقض موقفك ولا يضعف ثباتك على الحق. فرق كبير بين أن أختلف معك وبين أن أهينك. فرق كبير بين أن أرد على فكرك بالدليل وبين أن أرد عليك بالسخرية والسب والشتم والتشهير. كان الصحابة رضوان الله عليهم يختلفون في المسائل الكبار، في الفقه وفي السياسة وفي الرأي، ومع ذلك كانوا يقولون: رأيي صواب يحتمل الخطأ، ورأي أخي خطأ يحتمل الصواب. احترموا بعضهم وتراحموا وظلوا جسدا واحدا متماسكا. الإمام الشافعي رحمه الله كان يختلف مع الإمام مالك وأحمد، ومع ذلك كان يقول عن مالك: مالك أستاذي. هذا هو الاحترام الذي لا يلغي الموقف. أيها الإخوة، احترام الكبير وتوقيره لا يعني أنك ضعيف. احترامك لصاحبك الرأي الآخر لا يعني أنك بعت دينك. احترامك لأخيك الذي أخطأ لا يعني أنك راض عن خطئه، وهو باب لنصحه بالحسنى. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أما إذا غاب الاحترام تحولت الساحة إلى ساحة معركة، يسب بعضنا بعضا ويفسق بعضنا بعضا ويطعن بعضنا في نيات بعض، فتفرقنا الألسن قبل أن تفرقنا الأحداث. وتذكروا قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، طوبى للمستغفرين. الحمد لله على نعمه، والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. تذكروا يا أمة الإسلام أن وحدة المسلمين لا تعني أن نكون نسخة واحدة. إن وحدة المسلمين لا تعني أن نكون نسخة واحدة. إن وحدة المسلمين لا تعني أن نكون نسخة واحدة، لكنها تعني أن نحترف اختلافنا ونبقى صفا واحدا أمام عدونا وأمام الفتن. اللهم ألف بين قلوب المسلمين ووحد صفهم واجعلهم إخوة فيك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.